Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na farko da zai fara jin busan ƙaho, mutumin da ya sunkuya ne yana ɗaure raƙuminsa. Kamar an gama wuni kenan da yamma, irin dabbobi sun dawo daga kiwo, ba ana ɗaɗɗaure su ba, yana cikin wannan sai ji bom ƙaran, yana ji sai haka kawai sai faɗi sai ya mutu. To sai ƙaran ya ci gaba. Kun san kuma yadda ƙara take da sauri ai, to haka za ta yi ta tafiya. Yanzu in ka hura abu a nan, zai ɗauke ka saƙon nawa ne kafin wanda yake nesa a can ya ji? Ai duk kusan kamar lokaci ɗaya ne. To amma wannan tafiya da speed ɗin da haka ne za a yi ta ji ana mutuwa, har ya zo nan, har ya wuce nan, har ya wuce ko ina, haka haka yana ta faɗuwa. Duk wanda ya ji zai faɗi ya mutu. Ba wani mutum ya tsaya ana birgima ana zare rai a hankali, a'a, kawai pap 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 kawai za a yi ta zuba ne. Sai ya zama duk duniya kowa ya zama mushi, da ɗan adam da dabbobinsu da wane ne, kowa sai ya zama gawa a ƙasa. To idan aka mutun nan a lokaci ɗaya, to an fara as-sa'a. Wa yawma taqumu sa'atu yublisul mujrimu wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraqu. To wannan ma'anar shi yasa ake kiranta as-sa'a. To Allah ya ce suna ta tambayar kawai sai ka ga musu yaushe ne tashin kiyama. Sai Allah ya ce kul, ka ce musu inna ma ilmuha indallah. Ka ce musu iliminta, iliminta bi ma'ana wato sanin mursaha ɗin nan, hakikanin ranar da za a yi, lokacin matabbatar da daga an zo ranar an gama, ba wanda ya sani sai Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake ce musu mafatihul ghaib, waɗanda Allah ya riƙe a hannunsa shi kaɗai. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa. Allah yana da mabuɗai na gaibi wanda duk halittunsa ba wanda ya sani.